Salam. Au har ta tafi ne?
Har ta tafi. Ko kana so ka shiga sahun zaurawan nata ne kai ma?
Haba Aisha. Ke ma yanzu aka ce miki zan yi aure zaki yadda?
Da wasa ma nake yi.
Wato Aisha, duk lokacin da na ƙura miki ido, sai in ga sanki da kuma kyanki yana ƙaruwa a idona. Gaskiya ya kamata ki ƙara wa malamin nan naki albashi.
Babbar magana na jiya ta wasa kwakwalwata, na rasa hanya da zan biya in fita a sarƙaƙiya.
Babbar magana kuke faɗi ban ganta a komai ba. Na yi alkawarin zama da ku ba zan ɓata gida ba. Babbar magana na jiya ta wasa kwakwalwata. Sai ki ɗau haƙuri mahaifiya, haka ba zai faru ba.
Wannan lamari da rikitarwa a yanayin rayuwa. Babu zato babu tsammani na shiga damuwa. Wanne zan yi, wanne zan bari ya zame mini garkuwa? Hanya ɗaya ita na rasa in fita a sarƙaƙiya.
Ki bar kuka mahaifiyata, haka ba zai faru ba. Zaman kishi.
Ƙauyuka kuma ba su.
Kamata kuma.
Mahaifiyata, haka ba zai faru ba. Zaman kishi.
Ai gani ne kawai in tsaya ne in dogara da aikin gwamnatin ba zai yi dole daga na taso daga makaranta kawai sai in
Gaskiya ne, tunani ne mai kyau.
Bismillah. Barista Hambali, na ganka ne jikinka gaba ɗaya ya sanyi.
Wallahi abubuwan ne Dr. Ismail sai a hankali. A buga nan a buga can. Ba babban abin da yake damuna, matsalar take gabana rashin lafiyar mai ɗaki na ɗin nan.
Allah sarki.
Yanzu ciwon ya kai ya kawo cewa ma ba ta iya komai sai dai a yi mata. Kuma ga shi yara na ƙanana ne. Ban san yadda za a rinƙa ɗan taimaka mata ɗan wasu abubuwa na aikace aikace.
Ni kuma wato abin da ke damuna shine na farko kaga iyalina tana da hawan jini, sannan kuma ga asma da yake damunta. Ga ɗanmu kuma yana fama da ciwon sikila. Abubuwa da dama baya iya sai dai a riƙa yi mai. Haka abin ne ma ya dame ni wallahi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ba su lafiya gaba ɗaya.
Amin.
Ni baya ga wannan ma da ina tunanin cewa na sama mata abokiyar. To amma kuma da na yi nazari na yi tunani sai na ga irin lokacin da muka ɗauka tare da ni da ita, amana da kulawa da take nuna, sai na ga bai dace ba. Saboda mutum yana cikin irin wannan yanayi ka ji shi da irin a ka masa magana ta irin wannan, na ga kamar zai daɗa dugunzuma rashin lafiyar nata ma gabaki ɗaya.
Haka ne, gaskiya wannan shawara ce. Amma a zahiri ni kuma bana tunanin ma zan iya ƙara aure wata matar bayan matata. Dalili ko shine na farko tana mun biyayya. Idan na ce ta yi, ta yi, in na ce ta bari, ta bari. Sannan ga tsawon shekarun da muka yi muna tare. Bayan ga haka na saba da girkinta. Kaga yiwuwar kawo mata kishiya zai wahala gaskiya.
To, ni dai akwai buƙatar hakan a yanzu, amma kuma ya kasance mai wahala a tare da ni. Hello?
Yaushe kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi. To, gani nan zuwa. Gani nan.
Ya dai?
A ga irin abin jikin ne sake tashi.
Wannan lamari da rikitarwa a yanayin rayuwa. Babu zato babu tsammani na shiga damuwa. Wanne zan yi wanne?
Assalamu alaikum. Yara Hajiya tana ciki ne?
Ba ta nan.
Amma yanzu ta min waya ta ce yanzu an kawo computers daga Amerika.
A'a. Ce maka ba ta nan, gidanmu ne fa nan. Tunda mun ce ma ba ta nan ba ta nan, kawai ka ja motar ka tafi. Kuma ba za ka tafi ba, muka sauke maka gilas ɗin gaba ko na baya, shikenan sai ka tafi. Kawai.
Ka gane, ware da Allah. Huta lafiya.
Amin.
To, Alhaji ka dai san ina zaune a nan gida ne, na shirya ina jira kawai ka zo. Eh mana. Sa abin da ya kamata a ce an yi. Sai an jima.
Maganar kuɗin da kika ce za ki ba mu ne mu je shopping.
To, sai ku jira. Ni ma da zai zo kan kuɗin da ke jira.
Eh, kin ga dama duk wizis ɗina sun tsufa, ina son zan sai sabbin jeans.
Wiwi?
Wizis.
Ai duk gaggawa asara tana jiran samu.
To.
Mama, kin ga yamma tana da ɗayi. Kamata a ba mu da wuri.
Ina nufin mu jira kenan.
Sai ku shiga shi kuɗi ba.
To.
Me kake tsaye kana jira nan? Dala shiga cikin mishi. Ina jin ka Alhaji. To. Wato jiya na yi baƙo kun kore shi ko? Ko har kun yi ƙwarin da kuka isa in yi baƙo a gidan nan ku kore shi? To ba ku isa ba, bari in gaya muku. Tun mahaifinku yana da ya san ina business, ina hulɗa da mutane. Ko shi bai hana ni ba bare ku.
Mama.
Ah! Yi min shiru da bakinka. Ba ku isa ku hana ni aure ba. Dan na ga take-taken ku na neman ku hana ni yin aure ne. Idan da ni na mutu, da mahaifinku tuntuni ya yi aure. A wani hadisi aka ga muku cewa idan mijin mace mutu bata wuce aure ba kar ta yi? Ba daraja ku bace ba idan ni aure ina gidan mijina? Mutanen banza kawai. Ko ɗaura maka kafa da za ka aka je? Ya yi kyau.
Na manta ban gaya miki na haɗu da wannan mutumin ba da na je makaranta. Wannan wanda ya cika min kuɗin registration ɗina.
Allah sarki, tare da ƴar tashi kika gan shi?
Eh to, ya ce min ya kawo dai 'yar shi makarantar.
To.
Amma Hajiya, kin san wani abu? Ban taɓa ganin babban mutum ɗan gaye irin shi ba.
Ina son da ke a hankali, hangen dala ba shiga birni ba.
Abba, ban gane ba.
Abin da nake nufi abu ɗaya ne kawai, bai kai biyu ba. A fuska kina mai kallon mutumin kirki. Gashi da tsafta, ba lalle ba ne a zuciya shi ya kasance haka.
Gaskiya. To, ni dai ba wani abin da baki tsaya ki mai da hankalinki akan karatunki. Ba wani hange-hange ba. Sam, ki kula da karatunki tukunna.
Allah sarki Umma, wallahi ba irin wa'annan ba ne. Mutum ne mai kirki in kika gan shi.
Amke, mun gama shawara da mahaifin Salim. Mun tattauna, za a ɗaura aurenku Ya so za ki ci gaba da karatu a gidan shi.
Abba, don Allah ka yi haƙuri mana, me zai hana ka bari in gama makaranta, in ya so sai a yi bikin.
Sai ki samu mahaifiyarki ku yi wannan maganar, domin maganar mata ce ba magana ta ba. Ni dai na ga mahaifin shi mun yanke shawara. Sai da kuke da mahaifiyarki sai abin ta ce.
Wallahi abin har ya bani tsoro. Da na ganki da daddare nan, anya ku lafiya, Mariya?
Bar kawai Hajiya Aisha. Ni kaɗai na san abin da nake ji.
Kika sani ko goron aurenta ta kawo miki? Ba ki da kirki, Mariya. Ga gida ga gida, amma sai ki shafe tsawon lokaci biki zo kin ziyarce mu ba. Ko dai bazawarin naki ne ke hana ki fita?
Kai dakta, rufa min asiri, wani irin bazawari kuma?
A'a Mariya, faɗa mana gaskiya. Kai.
Ai na kyautata zaton goron auren ta kawo miki.
Wallahi ko kaɗan ba haka ba ne. Wato yara ne sun saka ni a gaba. Na rasa yadda zan yi da su. Wai tun da babansu ya mutu ba zan sake wani auren ba, sai dai in zauna ni da su muna kallon kallo?
Zancen banza kenan. Yo ai na ga ko lokacin da mahaifinsu yake da rai, kina hulɗa da abokanan kasuwancinsa, ballantana yanzu.
To wa ya gaya musu cewa suna da hurumin hana ki aure ko kuma su gindaya miki wannan sharaɗin?
Amma wannan al'amari bai yi daɗi ba. Mu nan da muke fama da rashin lafiyar Hassan, muna fatan Allah ya bashi lafiya. Ke kuma da kuke lafiya kalau kuma yara sun sa ki a gaba, kullum sai su ringa cusa miki bakin ciki.
Ai baki san babban abin bakin cikin ma ba. Wai har wa'ancan da suke US, wai lalle maganar da wa'annan ƙananan suke faɗa su ma shi suke ƙara faɗa, lalle sai na bi wai.
Kai, yaro yaro ne, banda su da abinsu. Idan har kika yi aure, ai rufin asiri ne a gare ki. Sannan kuma zai ƙara miki kima a idon mutane, ya kuma cire ki daga zargi. Kin san abin da zaki ki ci gaba da tausa su har zuwa lokacin da Allah zai sa su fahimci al'amarin gaba ɗaya. Kin ji ko? Ni zan koma ciki. Sai da safe.
Safa Alhaji. Baƙin ciki ya ishe ni. Shi ne kawai na ga bari in zo in same ki. Mu ɗan tattauna magana mai yawa, na ɗan ji sauƙi sauƙin abin a cikin zuciyata.
To, haƙuri zaki. Kin san sha'anin yara, kishi suke yi na mahaifinsu. Shi yasa ba sa son ki aure. Amma ni dai ina ganin wai ma tukun kafin baki shawara. Kina da wani tsayayyen bazawari ne?
Kai, Hajiya Aisha kenan. Mai wannan zancen daga baya. Na ga dare na yi. Gara a kiki tsani tafi gida sai da safe.
Kenan.
Ni dai zan gudu dare
To ki gaida gida. A gaida yaran.
Amin alaikum salam. Au ta tafi ne?
Har ta tafi. Ko kana so ka shiga sahun zaurawan nata ne kai ma?
Haba Aisha. Ke ma yanzu aka ce miki zan yi aure zaki yadda?
Da wasa ma nake yi.
Wato Aisha, duk lokacin da na ƙura miki ido, sai in ga sanki da kuma kyanki yana ƙaruwa a idona. Gaskiya ya kamata ki ƙara wa malamin nan naki albashi.
Ai ni malami na halina. Sai kuma kai da kake kyautata min akan dukkan wasu al'amura da suka rataya a wuyanka. Manna alfahari da haka.
Ban san halin da zan kasance ba ranar da aka ce babu ke a rayuwata.
Ban san yadda zan tsinci rayuwata ba duk ran da aka ce na rasa ka ko kuma ka juya min baya.
A'a, ki daina wannan maganar. Ai ba na fatan Allah ya kawo ranar da zan juya miki baya. Kuma a kullum addu'a ta ɗaya. Ya Allah, ka ƙara zumunci da danƙon soyayya tsakanina da matata Aisha. Ka sa zama mai kasance na dindindin.
Amin malam.
Fa duk duniya babu abin da ya fi mutunci na da darajata a ko'ina na shiga.
Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart-touching series on rape and child abuse.
Ta rasa yadda za ta samu 'yanci a ƙasar nan tamu, saboda azzalumai sun riga sun yi yawa a ciki.
Ba zai yiwu mu ringa zuba idanu ana keta haddin 'ya'yanmu da jikokinmu.
Ina tabbatar maka da cewa wankin hula zai kai ka dare kuma labarin zai canza.
Ni da na fi so ka bari mu haɗa ta da 'yan sanda.
'Yan sanda?
Asabe! Me nake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani?
Akasi. Akasi.
An san fa an ce wai abincin masoyi daɗi ne da shi.
Duk karuwan da kuke bi ba su ishe ku ba, sai ka zo ka ci amanar yayan abokinka?
Komai lalacewar mafarauci ba zai fita daji a masa tsammanin zomo kawai zai kamo ba.
Abin da zaki mishi na tona min asiri zaki yi.
Akasi. Akasi. Executive Producer Hayatuddin Yakubu.
Su waye suka yi maka wannan raunin da ba za ka ɗau fansa ba?
Dan Allah ki duba baya, ki duba gaba.
Tambaya ko roƙo ko bara a cikin addinin Musulunci haramun.
Wato kuna ɗaya daga cikin irin maha'intan malaman da ake baku amana kuna cutar da 'ya'ya ko?
Kin manta abin da na gaya miki a baya ne?
Ka san abin da suka aikata? A san fuskar wa fyaɗe fa. Ƙarya zan muku?
Subhanallah.
Duk wanda ka gani a tsakiyar daji cikin dabbobi, to ya san yadda zai kwaci kansa.
Duk wanda ya zalunci irin wannan, sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan duniya.
Allah dakata.
Na gaya ma gaskiya ka iya da wani irin mutum ne kai, mugun mutum azzalimi. Wani irin mara adalcin mutum ne kai. To ji abin da ka ga damar yi kai, na gaji.
Kin ci ubanki. Ni kake zagi?
Zan zo miki da salon kisa sabanin wanda aka sabe mai taurin kai gare ki.
Producer Yakubu Gwammaja.
Babu inda zan je har sai ka sa bindiga ka kashe ni. Domin zafin alburushi ne kaɗai ya rage wanda ban ji a cikin wanda ban ji a cikin
Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir Dan Jummai Kabuga. Akasi. Akasi.
Ba zan yi hakan da niyyar cin fuska ta wani kuma. Kuma ita ma babu da akwai san ba za na aminta ba. Ya kamata ku yi fahimtar hakan ba zan cuce ku ba. Yanzu na ba rabbi al'amura fitini a sarkakiya.
Na yarda da ke aminiya, na riƙe ki a rayuwa. Me yasa kin kamin haka kika samu a damuwa? A zatona ko ina kishi ke ce za ki bar ruwa. Baki min raina ba duniya dama ban san ki ba.
Babbar magana ne jiya ta wasa ku.